الله الرحمن الرحيم.
Na mic wajen filli ne.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. آمين. آمين. Bayan yabo da godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ina maraba da dukkan Muhammadawa da suka samu halarta a wannan farfajiya da albarka, maza da mata, yara da manya, musamman mukaddamai da limamai da manyan malamai. Ina maraba da kowa ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillah, an gabatar da bayanai masu ƙima gaske, masu amfani tun daga duniya kuma har zuwa lahira, wanda na yi takaicin rashin samun zuwa na da wuri yadda zai zama a kunne na aka fara jawaban da aka fara su, na rabota na ƙaru da irin alkhairan da aka iyar. Ina takaici da nadamar irin alkhairan da suka tsere mu, kuma bisa larura ne. Malamai sun riga sun yi sukuwa. Haka ni almajiri ko wanda yake roƙon ya zama almajirin, me zan iya faɗa? Daga dai mabuɗan da kuka bayar kuma manyan shehunan namu suka yi sukuwa, suka gabatar da abin da ya kamata a gabatar na ilmantar da al'umma da kyakkyawar nasiha gare su akan wannan janibi, maudu'in da a yau babu wani maudu'i da ya kamata ko ya wajaba al'ummar musulmi su ba shi muhimmanci, su tsaya su karance shi, su koyi yadda ike, kamar maudu'in da aka bayar na irin ladubba da ya wajaba al'umma su lazimta a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda a yau, a sakamakon jahilci da ya mamaye al'umma da kuma irin ƙalubale da kuke faɗa na raunin makarantunmu na buzu da zaurukan malamai da suka yi ƙaranci a yau, daga irin waccan koyarwa ta digin-digin wacce take a ƙunshe da koyar da ladabi kafin ma a tafi ƙololuwar. Makarantu ne waɗanda suke koya ladabi ga iyayenka kanka. Ya kamata ka yi ladabi ga iyayenka, ya kamata ka yi ladabi ga malamanka, ya kamata ka yi ladabi ga shugabanninka. A tafi, a tafi har a je kan ƙololuwar, yaya kuma ya wajaba a yi ladabi ga halar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƙalubale da muke fuskanta a yanzu na ƙarancin waɗannan zauruka da ƙamfar waɗannan buzaye sun jawo wato ‘yan baraɓaɗiya, ‘yan harigido, ‘yan hauragiya sun mamaye duniyar, sun ɗare kan mimbarai. Kowane ƙaton jahili a yau shi za ka samu a ɗare a kan mimbari ya naɗa kansa shehun shehunnai, malamin malamai, wanda haƙƙinsa ya zauna makaranta a koya masa ahalari.
Ba yadda ya zama jahilai suka ɗare kan mimbare suka zama su ne malamai, wata irin taɓargaza ce ba za a ji ba addini? Wata irin aika-aika ce ba za su ɓaro ba a cikin addini? Za ka ina daɗa kai gani ga irin bayanai na ilimi da malamai suka yi a wannan majalisi da nasihohi da suka gabatar ga al'umma akan abin da ya danganci wannan fanni, wanda haɗarin rashinsa a cikin al'umma ya fito ƙarara. Muna ladabi ga janibin Sayyidina Rasulullahi ya zama yau ruwan dare. Kusan a yau wata guda cikakke ba za a ba sai ka ji wani ƙaton ya ƙwaro wata ɓarɓar ya yi a janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam. Yau wannan ƙato yayi, gobe wancan ƙato yayi, jibi wancan ƙato yayi. Ƙatti sun haye mimbarai sai taɓargaza suke wa addini, suke wa al'umma. Wannan matsala ta ladabtuwa da kyakkyawan ladabi a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sabon al'amari ba ne. Tun daga farkon musulunci wannan ƙalubale a cikinsa aka taho a kwana a tashi, shugaba, malamin malamai, shehun shehunnai, shehun musuluncin na gaskiya, wanda ya koyar da musulunci, ya tarbiyyanci musulmin farko, shi da kansa Allah ya ɗora masa, bayan irin kuma wahayi da Allah ya saukar masa a cikin littafinsa mai tsarki, inda za mu ga Alƙur'ani cike yake da wato wannan fannin na koyar da musulmi ladabi a tare da Sayyidina Rasulullahi.
Na ga tsaya take amma ta ci gaba.
Ai a wannan fannin ne za mu ga irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: ya ayyuhal ladina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. A wannan janibin ne za mu ga irin ladabi a aikace wanda Alƙur'ani yake yi. Ubangiji da farkon Alƙur'ani har ƙarshensa ya kama sunan shugaba ya ce ya Muhammadu ko ya ce ya Ahmadu, bai taɓa yin wannan ba Alƙur'ani. In ka ji ya kawo sunan shugaba, to shahada ce zai yi ta risala ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A nan ne Allah ke kama gauran sunan shugaba. Amma a matakin fitaba, Ubangiji bai taɓa fitaba da Sayyidina Rasulullahi na kama suna, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Me Allah ke koya mana ana? Idan har shi kansa Rabbul Izzati yana a matsayinsa na mahalicci, shugaban yana matsayinsa na bawa, amma a aikace ya rubuta kansa cewa ba zai kama sunan ya ce ya wani ba. To yaya ga wani ɗan tsugurutun mahaluki kuma? In Allah Rabbul Izzati Dhul Jalali wal Ikrami, mai dukkan azama, mai dukkan jalali, mai dukkan kibriya'i, mai dukkan jibriya'i, amma bai yarda kansa ya kama sunan shugaba ya ce ya wane ba, waye kuma wani makhluki? Waɗanda suka zo suna kwarma sunan suna ya wane ya wane kafin a rafke su da bulalan ladabi ta Alƙur'ani, a tare da ladabin kuma sai Allah ya rabta musu bulala ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Sahabban ne sun karɓi musuluncin a hannunsa, sun yi zamani guda, ga su ga suna shaƙan numfashinsa, amma Ubangiji ya rabta musu wannan bulala ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Allah ya ce mahaukata ne masu ba sabon jawabi zan buɗe ba.
Wani misali wanda ya bani sha'awa, ina karanta wata mas'ala sai na ci karo da wannan misali. Wannan misali akwai izina mai matuƙar muhimmanci a cikinsa, akwai darasi babba. Wani daga sarakunan Banu Umayyata, da wanda kuma ya karanci tarihi dama an san irin wato maƙaƙi da yake a zukatan Banu Umayya game da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda da cikin sarakunan, ina san ko dan Marwanin ne, sai wata tambaya ya tambayi wani sahabi, tambaya ta iskanci, tambaya ta izgilanci, tambaya ta tarko, saboda yana so sahabin ya burma cikin wannan rami da ya haɗa, ya zama ya yi su'ul adabi a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai yake tambayar wannan sahabi, yake cewa, wai da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye ya fi wani girman shekaru ne? Ni na ƙara shekaru. Shi cewa ya waye ya ga wani girma ne tsakanin ka kai da manzon Allah, wai yana nufin girman shekaru. Shi ko sahaban nan, Allah saka masa alkhairi, da ya tashi bayar da amsa sai nuna ya san me yake, ya nuna kuma ya san waye ne wannan tambaya, ya kuma san meye manufar mai tambaya. Sai ya koya masa darasi, sai ce manzon Allah shi ne fi mu girma baki ɗaya, ce amma na fi manzon Allah yawan shekaru. Ce manzon Allah shi ne mafi girman mu baki ɗaya, ya ce amma na fi ma'aikin Allah yawan shekaru, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi abin da ya so ya ji, ya ce na fi manzon Allah girma, wa iyazu billahi. Shi ko babu Allah sai ya tsallake wannan tarko, ya ce a manzon Allah duk ya fi mu girma, amma in yawan shekaru ne na ɗare shi a yawan shekaru. Waɗanda suka san manzon Allah ke, waɗanda suka san kyakkyawan ladabi a tare da sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Maudu'i wanda yake biye da wannan a cikin muhimmanci, in ka kalle shi ta fuskar muhimmanci da kuma haɗari, in ka fuskance ta fuskar haɗarin da yake fuskantar mu, batun ƙalubalen da yake gaban mabiya ɗariƙun ahlul lahi. Shi dai ita wannan matsalar ta zancen koyar da al'umma yadda za su kyautata ladabi a tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ƙalubale ne. Kana ɗariƙar ba ma kayanta, in dai kana la ilaha illallah, wannan ƙalubalen naka ne. Duk wanda ya shaidar Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to akwai wannan ƙalubalen a gabansa, ya san yaya zai yi mu'amala a tare da ma'aikin Allah, ya ya kamata ya ƙudurce ma'aikin Allah a cikin zuciyarsa. In ambaton ma'aikin Allah zai gudana a kan harshenka, da wace siga, da wani salo, da wani yanayi za ka iya ambaton shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam? Idan karatu ne kake koyarwa ta sunna ta sayyidina Rasulullahi, to yaya za ka gabatar musu in bayani ya gangaro kan shugaban halitta din sallallahu alaihi wasallama, da wani salo da wace siga za a gabatar da shi a yadda saƙon zuwa ga al'umma? In ma kariya ce kake yi a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kanta kariyar, to da wani harshe za ta kare manzon Allah din, da wani salon, da wata siga? Ko da kariya kake ga manzon Allah, wannan ba zai baka yancin ka zama Duk irin salon da kaga dama kuma ka zaɓa a fagen kariya ga manzon Allah, hatta kana kariyar gare shi, dole sai ka lazimci ladabi. Ni daga babban ƙalubalen da a yau nake kallo na gaban masu da'awar sufanci a yau, in na zauna ni kan ina tunani, wato wani baiti na Larabawa suna cewa menene? Wa sharrul baliyati ma yudhiku. A dukkan bala'o'i babu bala'in da saboda bala'insa ma zai sa ka kyalkyale da dariya. Irin wannan sharrin yanzu ni da nake hangan mana yana da irin wannan sharrin. Ni kadai na tsaya ina tunani sai in rasa kuka zan yi ko dariya zan kyalkyale. A yau sun wasa wuƙaƙe, sun zare ta kubba, sai haushi suke akan sufanci, akan sufaye, sufanci, sufaye, sufanci, sufaye, ɗariƙun sufaye ɗai. To ni kuwa na tsaya ina tunani sai na ce Allah sarki, na ce ina sufanci ne? Sun cika duniya da haushi da hayaniya akan sufanci, sufanci. To ina sufancin ma yake ne? Ina sufayen? Ina ɗariƙun suke? Wannan yau shirmucin da 'yan ɗariƙa muke yi, badan-badan wannan da muke yi ta yau, ita ce sufanci? Wannan shi ne sufanci? Abinda Ƙadiriya a yau take da abinda Tijjaniya take yi? Wannan shi ne sufanci? Wannan shi ne ɗariƙa? Ɗariƙu sun koma fati-fati wajen kare kainar haɗamar abin duniya da tara jama'a. Ɗariƙun sufaye na yau ba su da bambanci da jam'iyyun PDP, ANPP, NNPP, APC, wace ce wace ce. Gaganiyar da PDP da APC da NNPP suke, ita ƙadiriyar yau da Tijjani yau take yi. Ba zancen Allah ake ba yau a ɗariƙu, ba zancen manzon Allah ake ba, zancen tara mabiya ake, zancen tara kuɗi ake. Me bambancin waɗannan ɗariƙun da PDP ko APC? To da haka ni yanzu zan yarda na ce ana yin ɗariƙa? Na kan na jo ne na taɓa da ƙoƙo, jijiyar wuyarsa tana ta tashi, yana sukan sufanci, yana ta ce Allah sarki. Ce ina sufayen suke? Ina sufancin da za ka soka ne? Ina tunawa da wani wa'azi zazzafa da Aliyu Jeji ya taɓa yi a wani majalisi na jajiberin mokibin Kadiriya, yau shekaru wajen 50 da suka wuce. Malam ya ɗau zafi, bulalar wa'azi ya shimfiɗa ta, yake cewa babu sufaye a yau. Ce babu sufaye shekara 50 da suka wuce a baya, a zamanin sa Aminu Jeji, malam yake cewa ba sufanci, ba sufaye a yau. Yake cewa wallahi tallahi mutanen da na yau ba sufaye ba ne, kuraye ne. Amin. Amin. Daga ni a wajen babban ƙalubalen da yake a gabanmu a yau, yaya za mu yi ma mu komo kan sufancin? Ya za mu yi mu farfaɗo da sufancin? Kuma ina waɗanda za su yi wannan aikin? Gaba ɗayan mu yau, yadda Allah ya sabta ɗin nan, in ka ɗauko suratul Takasuri, halin da muke ciki kenan. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamuna, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma la ayna al-yaqin, thumma latus'alunna.
Yau irin anil